Ga labaran duniya daga Dala 360, farko muhimman kanunsu.
Shugaban jam'iyyar SDP na Najeriya, Shehu Gabam, ya zargi gwamnatin Muhammadu Buhari da rashin magance matsalolin Najeriya, lamarin da ya ce ya haifar wa gwamnati mai ci a yanzu matsalolin tattalin arziki. Gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya sun yi korafi kan wasu abubuwa da ke ci musu tuwo a ƙwarya, dangane da yadda gwamnatin tarayya ta mayar da yankin saniyar ware ta fuskar rabon manyan ayyuka. Daga ƙetare, a kwanakin baya tsohon firaministan ƙasar Faransa Jean Pierre Raffarin ya bayyana a yayin da yake zantawa da wakilin babban gidan rediyo da talabijin na ƙasar Sin, wato CMG. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Litinin 12 ga watan Zulkida 1445 bayan hijira, wanda ya yi daidai da 20 ga watan Mayun 2024. Kwanan labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Khadija Umar Muhammad. Shugaban jam'iyyar SDP na Najeriya, Shehu Gabam, ya zargi gwamnatin Muhammadu Buhari da rashin magance matsalolin Najeriya, lamarin da ya ce ya haifar wa gwamnati mai ci a yanzu matsalolin tattalin arziki. Yayin wata hira a shirin Politics Today na gidan talabijin na Channels a ranar Juma'a, Gabam ya zargi gwamnatin Buhari da gazawa wajen magance matsalolin ƙasar. Na sha faɗa a lokuta da dama cewa gwamnatin Buhari ita ce gwamnati mafi munin gwamnati da aka taɓa gani a tarihin Najeriya. Mulkin Buhari ne ya gadar wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu matsin tattalin arzikin da ya take fuskanta a yanzu, in ji Gabam. Hanan kuma gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya sun yi korafi kan wasu abubuwa da ke ci musu tuwo a ƙwarya dangane da yadda gwamnatin tarayya ta mayar da yankin saniyar ware ta fuskar rabon manyan ayyuka. Gwamnonin sun bayyana damuwar ce a cikin wata sanarwa da suka fitar bayan taron ƙungiyar gwamnonin Arewa maso gabas NEGF da suka gudanar ranar Asabar a jihar Bauchi. A cikin sanarwar, gwamnonin ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙungiyar, Gwamna Babagana Umara Zulum na jihar Borno, sun bayyana abubuwa da dama da suke damun yankin na Arewa maso gabas, inda suka ce akwai buƙatar gwamnatin tarayya ta sa baki a ciki. Daga cikin ƙorafe-ƙorafen da suka yi akwai batun yadda ake mayar da yankin saniyar ware ta fuskar kai ayyukan more rayuwa na gwamnatin tarayya zuwa yankin. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukan na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Sannan za ku iya turo mana da ra'ayoyinku akan labaran da kuka saurara ta lambar WhatsApp 09121684474. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa, yanzu labaran zai dora da ƙasashen ƙetare. A kwanakin baya tsohon firaministan ƙasar Faransa Jean Pierre Raffarin ya bayyana a yayin da yake zantawa da wakilin babban gidan rediyo da talabijin na ƙasar Sin, wato CMG, cewa ƙasar Sin ta riga ta taka muhimmiyar rawa a duniya, kuma duniya na hasashen kyakkyawar makoma ga ƙasar Sin a fannoni da dama. Raffarin ya bayyana cewa da farko dai ya kamata a nemi samun zaman lafiya, domin zaman lafiya shine gaban komai. Ƙasar Sin na da matsayi mai muhimmanci a kwamitin sulhun MDD har ma da raguwar sassan duniya baki ɗaya. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran, sai dai kafin mai sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa shugaban jam'iyyar SDP na Najeriya, Shehu Gabam, ya zargi gwamnatin Muhammadu Buhari da rashin magance matsalolin Najeriya, lamarin da ya ce ya haifar wa gwamnati mai ci a yanzu matsalolin tattalin arziki. Gwamnonin Arewa maso gabashin Najeriya sun yi korafi kan wasu abubuwa da ke ci musu tuwo a ƙwarya dangane da yadda gwamnatin tarayya ta mayar da yankunan su saniyar ware ta fuskar rabon manyan ayyuka. Daga ƙetare, a kwanakin baya tsohon firaministan ƙasar Faransa Jean Pierre Raffarin ya bayyana a yayin da yake zantawa da wakilin babban gidan rediyo da talabijin na ƙasar Sin, wato CMG. Karin maganar ma yau cewa yake ba kullum murna ba, in ji matar ɓarawo. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Kabiru Suleiman, sai wanda ya tace su Mustapha Abdulmumin Gyaɗe-gyaɗe, sai Umar Ishaq Umar Sharaɗa sai sada ni da ku, sai ni da na karanto Khadija Umar Muhammad nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.